Baka buƙatar iPhone domin photo editing daga wannan zuwa ƙayatacce kamar wannan. A yanzu za ka iya gyara hotonka wanda ka ɗauke shi da wayarka ko da ba iPhone ba ce. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda zan editing wannan hoton zuwa ƙayatacce kamar wannan ta amfani da application ɗin Google Photos da kuma Lightroom. So da farko, idan ka ɗauki hotonka da kyamarar wayarka, sai ka buɗe shi kamar haka. Daga nan ƙasa akwai wurin edit, sai ka taɓa shi. Amma kafin nan, ka je ka fara updating Google Photos application ɗinka a Play Store, sannan ka dawo ka danna min alamar follow da kuma liking, sannan ka zo mu ci gaba da wannan bidiyo. Daga nan sai ka shiga cikin application ɗin Google Photos ɗinka, sai ka buɗe hoton da kake so ka yi editing. Daga nan ƙasa ga wurin edit, sai ka taɓa shi, sai ka saita komai da komai kamar yadda kake gani a jikin screen ɗin nan. Abu na gaba, zan yi amfani da Lightroom application domin ƙara masa kyau da kuma haske. Kai tsaye zan shiga cikin Lightroom application. Ina shiga, ga wani wurin edit, sai na taɓa shi, na saita komai da komai kamar yadda yake a jikin screen ɗin nan. Daga nan shikenan, za ka ga hotonka yayi kyau kamar yadda kuke gani. Ka yi tagging duk wanda kake so ya ƙaru da wannan bidiyon. Sannan ka yi like da following domin samun videos masu amfani kamar wannan.